Yau ma mun sake kiran ku domin mu dan ba ku wani bayani akan wata nasara da ita rundunar 'yan sanda ta samu. Wannan kuma yana da alaƙa ne da fitar da waɗansu waɗanda waɗannan miyagun mutane suka yi garkuwa da su a kwana 3 ko 4 da suka gabata daga hanyar Kuceri Magami Tsafe zuwa Gusau. Su waɗannan bayan Allah sun taso ne daga, wasu sun taso daga Kaduna, wasu sun taso daga Abuja, kuma wasu su za su zo a nan Gusau, wasu su za su je Sokoto, wasu kuma za su je a birnin Kebbi a jihar Kebbi. So in za mu iya tunawa, ranar Monday kuma kwana 4 da suka gabata, mun samu rahotanni na cewa waɗannan miyagun mutane sun tare hanya Tsafe zuwa Gusau, kuma inda suka yi awon gaba da waɗansu bayan Allah da basu ci ba basu gani ba. So tun daga wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda ya ainihi ƙara ƙarfafa jami'an tsaro zuwa wannan wuri, kuma aka samu haɗin gwiwa na su jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji da kuma na 'yan bijilanti, inda aka dinga kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa a maɓoyar waɗannan miyagun mutane. Kuma wannan shi abin da ya ba waɗannan mutanen tsoro, suka gudu suka bar waɗannan bayan Allah. Kuma lokacin da su jami'an 'yan sanda suka samu labarin cewa waɗannan mutanen sun gudu sun bar waɗannan bayan Allah, so kuma jami'an 'yan sanda suka shiga domin ganin cewa an kuɓuto da waɗannan mutane, kuma alhamdulillah aka kuɓuto da su. So su 15 ne waɗanda aka kuɓutar a wannan lokaci, kuma an kawo su hedikwatar rundunar 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda ya gana da su, ya samu muhimman bayanai a kansu. Bayan shi an duba lahiyar jikinsu, kuma daga nan za a miƙa su hannun iyalansu. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a su tabbatar da cewa sun ba da goyon baya da haɗin kai da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an yi maganin waɗannan miyagun mutane. Don haka muna yi muku barka da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda, kuma muna fatar Ubangiji Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.